To alhamdulillah jama'a, yau dai Allah ya tona wani babban fasto wato evangelist asiri a lokacin da ya so ya yaudari ɗan uwanmu wato Zol kenan, da ya buƙaci zai musulunta shi wannan evangelist ɗin nan, babban fasto evangelist, kuma a ƙasansa akwai mutane sama da 1000 wanda ya ce zai musuluntar da su, wanda ya yi amfani da zaki wato gwarzo Abu Sha'ib Zol kenan, wanda har ya yi amfani da cewa zai bar inda yake, aka kawo shi Kano, aka nema masa, aka kama masa otal, aka tura masa dai kuɗaɗe da dama. To bayan zuwansa, da yake kun san daman Zol, mutane da yawa suna tunanin Zol yana musuluntarwa ne haka kawai a midiya ba tare da bincike ba. To bayan bincike da shi Zol ya yi da kuma mataimakansa, da yake abin akwai hukumar Najeriya a ciki, musamman hukumar 'yan Hizba, aka tsaya aka yi babban bincike a kansa, sai aka gano ashe shekara 10 tun 2015, shekara 10 da suka wuce, ya taɓa musulunta. Shi ɗin ya taɓa zuwa ya musulunta, har aka haɗa masa abubuwa, aka yi komai da komai, daga ƙarshe ɓatan dabo, aka neme shi aka rasa. To yanzu da ya ga Zol, sai ya dinga biyo shi akan cewa shi evangelist ne kuma babban fasto ne, akwai coci babba a hannunsa, ya yi alkawarin zai musulunta kuma zai musuluntar da 'yan uwan nan nasa na coci sama da mutum 1000. Nan take Zol da ya ji wannan abin ya biya rikice ga baki ɗaya, yana ganin cewa addinin musulunci ya yi babban nasara, ya yi babban kamu. Nan take dai ya dinga kawo mai, muna so musulunta, ana muna so za a yi kaza, za a yi kaza. Nan dai Zol ya dinga tura kuɗaɗe a kama musu gida, aka yi komai, aka yi komai, aka kama jibgegen gida ƙato a Kano, da shi da jama'arsa za su zo, za a zo a yi. To da yake abin akwai hannun hukumomi kuma akwai hannun 'yan Hizba, sai aka yi bincike, aka tsaurara bincike, aka gano wannan evangelist ɗin nan, babban cocin nan, aka gano shi mayaudari ne. Bayan nan ya taɓa musulunta, kuma duk wani adireshin da ya bayar da wani abin duk fake ne, ba mai kyau ba ne. A yanzu dai haka yana hannun hukumar 'yan sanda ko kuma ce DSS masu farin kaya, ana yi masa kyakkyawan, ana masa bincike, kuma sannan da yanda ya shigo. Jama'a, babban fasto fa. Saboda haka yanzu yan uwanmu ku yi hankali, yanzu suna nan sai rikice sun mai da abin business. Kar ku ji an ce za mutum 1000 za su musulunta, mutum kaza, su malaman ne suke turo ɗalibansu don su zo su samu kuɗi. Eh, saboda in an ce mu kun san da abin da aka ce addini idan musulunta ne, kowa zai ba da abin da ya ba da, kuma sannan ga hukuma a ciki, ga kuma kowa da kowa. To yanzu dole sai an tsaya an tantance, an yi bincike, an gano dan me zaka shigo addinin musuluncin, kuma sannan an gano cewa an yi bincike a kanka sosai ta gabar ta yamma, kawai babu wani munafurci a tare da kai, sannan a baka addinin musulunci. Sannan idan taimaka maka ma za a taimaka maka. To yau dai asirin babban fasto ya tonu, a yanzu haka yana hannun hukuma, ana ƙara bincikensa. Wanda ya so ya yaudare mu, ya yaudari jama'ar mu akan cewa shi zai musulunta kuma akwai ƙasa da mutum 1000 a ƙarƙashinsa. To Allah ya tona asirinsa, ana nan ana yin bincike a kansa. Ba zai yi mu sa muku hoto ko kuma bidiyonsa ba, saboda abu ne na hukuma, ana bincike a kansa. Amma duk abin da ya wakana, abin da ya faru, za mu zo muku daga baya mu gaya muku yana ta ƙare. Saboda haka ku sa zuwa a cikin addu'a, wannan hidimar da yake, Ubangiji Allah ya tsare shi. Shi yasa ko da yaushe dole abu sai kana yi, kana sara, kana duba bakin gatari. Yanzu da a ce shi kaɗai yake yi ba tare da sanin hukumar Najeriya ko kuma hukumomin Hizba ba, da yanzu wannan nasarar ba a same ta ba. Da yanzu sai dai kawai a zo a cika midiya, ai babban fasto ya musulunta, ya karɓa addinin musulunci da shi da jama'arsa, shikenan kowa je ka a tara musu, kuma daga baya a neme su a rasa, su je su ci gaba da addinin su. Shi yasa dole sai an yi bincike kuma an tabbatar mutum daga ina yake, kuma dan me zai yi, kuma wani ma sai an sanar da ƴan uwansa, ko da sun kishi din, ya zamto idan ya dawo yana hannunmu kuma zuwa gaba, kuma gaba idan aka tabbatar da cewa ya yi ridda ya ƙara komawa, to duk hukuncin da ya hau kansa hukuma ce za ta yi. Za a iya kamo shi a masa hukuncin ya musulunta ya ƙara ridda, a masa hukuncin da ya dace. Shi yasa aka sa hukuma a ciki. To yanzu dai Zol Allah ya ceto su daga wannan mugun shirin da wannan evangelist ɗin babban pastor ya so ya yi masa. Allah ya taimake su ya ceto sa. A yanzu dai haka evangelist, babban coci, babban pastor wanda yake ikirarin cewa akwai shi malami ne kuma shi shek ne, amma shi yake ƙoƙarin zuwa ya zo ya yi cuta, a tara masa kuɗi, a tara masa dukiya, kuma har ya yi ƙoƙarin ya ce zai kawo wasu su ma a yi musu, in ya so daga baya su koma garinsu ya ci gaba da addininsu na Kiristanci. Kaga ya zama mayaudari kenan. Kaga wannan hanyar idan ka duba ta kaɗai, ba wai hanya ce wadda za a ce ana yin ta dan Allah ba, ko kuma Ana yin ta saboda kai addinin ka ya hana ka kaza, kuma addinin ka ya hana kaza. To su suna cikin addinin nasu ma kuma sun shigo da damfara da sata da kuma zamba cikin aminci. Yanzu dai gashi nan asirin shi ya tonu da kuma an yana nan hannun hukuma. Saboda haka jama'a sa zuwa a cikin addu'a, Allah ya fitar da shi. Da yanzu an riga an haɗa mai gadar zare, sai dai mu ji an ce fasto ya musulunta kuma an yi haka. To yanzu dai fasto ya shiga hannu, ana tunan ana nan ana masa bincike, kuma ashe ma tsohon mayaudari ne, ya taɓa musulunta shekara 10 da suka wuce. Shi ma asirin ya riga ya tonu, an haɗa dai an kama shi, yana hannun hukuma. Sannan kuma za a yi shari'a, za a yanke masa hukuncin da ya dace akan wannan evangelist, babban fasto mai ƙaryan musulunta da kuma mai ƙaryan kawo mutane sama da 1000. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a sa Zola Abu Shu'aib a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya tsare su. Duk wanda ya zo da niyyar munafurci, Allah tona asirinsa. Duk wanda ya zo kuma da niyyar musulunta, Ubangiji Allah ya sa masa ƙarfin gwiwa da ƙwari da kuma rashin tsoro a tattare da shi, kuma Allah ya sa mu karɓe shi hannu biyu ba tare da mun ji ɗarɗar ba. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi. Jama'a, da Allah yau raina a ɓace, zan yi magana ne akan 'yan daudin sojojin Najeriya. Yanzu ku dan girman Allah, in ba daudanci na 'yan sojojin Najeriya ba, wai dan girman Allah me kuka ɗauke mu ne? Me kuka ɗauke mu ne dan girman Allah? Wai yanzu in ba rainin hankali ba a ce wai an ware wasu ɗaruruwan sojoji wai za a tura su Sudan. Yanzu kai ɗan Najeriya, ɗan Arewa, fi sabilillah, kai yanzu kai shugaban Arewa, ai abun kunya ne kai yanzu ka ɗauki soja ka ce zaka tura shi wata ƙasa. Kai yanzu abun kunya ne a tattare da kai ka ɗauki soja ka ce zaka tura shi wata ƙasa. Wato America ɗin ta kasa ku a Sudan ɗin, saboda an ɗauko kashe 'yan tawayen ta gabaki ɗaya, shine ake so a yi amfani da ku domin a kuɓutar da 'yan tawayen da aka fatattaka a Sudan. Me yasa tun farkon faɗan ba ku je kun taimaka Sudan ba? Me yasa tun farkon faɗan lokacin da 'yan tawayen suke samun nasara, me yasa ba ku je kun taimaka musu ba? Sai yanzu ne suka ɗauko samun nasara, wai zunzurutun munafurci, wato American ɗin ta hango faɗuwarta, shine ake so a yi amfani da ku sojojin Najeriya, a je a tura sojoji domin a kuɓutar da wasu sojojin, a kai su kuma Najeriya, a sake zuwa a ajiye mana 'yan ta'adda. Saboda ga Arewa ta zama sansanin 'yan ta'adda, har yanzu ba a samu biyan buƙatar da ake ba a samu biyan buƙata a Arewa ba har yanzu. To wallahi ƙarya ne, sai mun tona muku asiri wallahi. Sai mun tona muku asiri wallahi. Yanzu dan girman Allah ku yanzu ba abun kunya ba ne shekara 15, shekara 15 kuna abu ɗaya Arewa kun kasa, in ba kun raina mana hankali ba. Ku juya mu nan, ku juya mu nan, kuna ta kashe mu, kuna ta kashe mu shekara 15. Dududu faɗan Sudan shekara nawa ne? Ko shekara 3 bai yi ba, shekara 2 da rabi ne. Na rantse da girman Allah, irin tashin hankalin da aka yi a Sudan, da irin shi aka yi a Arewa, da yanzu duk ba inda duk an mutu wallahi, duk an mutu, duka an mutu, saboda biyan bukatan ku bai biya ba. Allah ya kama zaman lafiya. Ku kuma kuna nan shekara 15 tura sun tsara muku setup, kun zo kun hau kai kun zauna, kuna ta kashe ɗan uwanku, kuna ta kashe danginku, ku ne Boko Haram, ku ne ƴan bindiga, ku ne Lakurawa. Har yanzu ba ku isa ba, biya burin ku bai biya akan kashe arewan ba, shine kuke so ku je ku ɗauko mana wasu ƴan tawaye waɗanda suke cikin gadar zare. Ake so a yi amfani da jiragen ku da kuma da jiragen ku da kuka zo ku sauke a Sudan, a dinga kwaso wa'annan sojojin. Wallahi ƙarya ne. Allah tsine gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya gabaki ɗaya, wallahi ba ku da amfani. In ba ƴan daudu ba, ku yanzu ku har kuna da ƴancin da za ku ce za ku turo sojoji wata ƙasa? Me amfanin ku? Ga Arewa nan ta gagare ku, ga Maiduguri nan har yanzu muna cikin Boko Haram, ga Katsina nan har yanzu muna cikin yankin nafin, ga Zamfara nan muna cikin yankin nafin. Kuna ga irin abin da yake faruwa a Zamfara na kwanan nan. Kun zo kun kirkiro mana ƴan ta'adda, in banda kashe mu ba abin da suke yi. Kun zo kun hana mu ruwa, kun hana mu zaman lafiya, kun hana mu ilimi, kun hana mu komai, yana cikin tsadar rayuwa. Talakan Arewa ya rasa inda zai sa kansu saboda masifa. An haɗa baki da ku, ku gwamnatin Najeriya, kuna kashe ƴan Arewa, kuna kashe ƴaƴanku. Watan duk da haka bai ishe ku ba, shine kuke so kuma ku je ku ƙara ɗauko mana wata masifa a Sudan. To na rantsa da girman Allah, Sudanai sun fi ƙarfin ku. Duk wani makirci da kuke tunanin za a haɗa kai da ku, Turawa faɗuwansu ya zo a Sudan, shine ake so a haɗa kai da ku. Ga kunan ku ne Isra'ilar Afirka, Isra'ilar Afirka ko? Shine ake so a haɗa kai da ku, a yi amfani da sojojinku a tura. Allah tsine wanzan da lafiya da za ku je ku yi. Ku wanzar mana da lafiya a Zamfara ko a Maiduguri mana ko a Arewa. Yan daudu kawai, mata daƙiƙai daƙiƙai, wawaye yan daudu. An zo an haɗa kai da ku, ana ta kashe danginku, ana ta kashe, ana ta sa ku a cikin masifa, ana ta sa ku a cikin masifa, ana sa ƴan uwanku a cikin masifa. Ni ban taɓa ganin uwar da take kashe ƴaƴanta ba irin sojojin Najeriya. Kuna tunanin duk abin da yake tafiya ba mu sani ba ne? Ba mu da labari ne? In ba raina hankali ba a ce wai ƴan bindiga ko ƴan Boko Haram shekara 15 ana ta yawo da hankalinmu, a ce an kashe wannan, an samu zaman lafiya nan. Na rantse da girman Allah, in dai wannan siyasar ce, In dai wannan game ɗin ne za ku ta buga mana arewa ko kuma a Najeriya, wallahi shekara 1000 za mu yi ba za mu taɓa fita daga cikin tashin hankalin da muke ciki ba. In dai wa'annan 'yan siyasan da wa'annan 'yan daudin sojojin ne da suke ɗaukan control da maganganu a hannun Turawa nan da Yahudawan nan, wallahi ta'addanci a Najeriya yanzu aka fara shi. In ba daƙiƙanci ba, ku zo ku ce mana wai za ku tura sojoji Najeriya. Ku yi maganin gida mana, za ku tura sojoji wai Sudan. Ku yi maganin gida abin da yake damu mana. Ga mana an maida mu marayu, gari ba mu da shi a Najeriya, muna matsayin 'yan Najeriya, garuruwa duk ba mu da. Muna cikin masifa, cikin bala'i. Ba a wutar ba, ba a ruwan ba, ba a zaman lafiyan ba, ba ilimin ba, kun maida mu da ƙiƙai jahilai, ba abin da muka sani in banda mu kashe yunwar mu, mu ɗauki bindiga. Duk kun zo kun samu masifa, ku ne 'yan bindigan kuma ku ne 'yan Boko Haram ɗin, kuna rena mana hankali. Wai yanzu ku zo ku ce wai za ku ɗauki sojoji wai ku tura Sudan, ko kunya ba ku ji ba? Ku yi mana maganin abin da yake damu mu a gida mana. Yaushe ne aka fara faɗan Sudan? Shekaran jiya a fara faɗan Sudan, kwata-kwata shekarar su 2 da rabi. Na rantse da Allah, masifar da ta faru Sudan, ta faru a Sudan, na rantse da arewa ta faru, da yanzu gaba arewa ta faru, da yanzu babu wani mai motsi a cikin arewa. Ba dan ma albarkacin addu'a da Allah yana so ya ajiye tarihi akan ku ba, ku kuna ƙauna arewan ne? Ai da yanzu ba magana arewa ai. Dan dai kawai Allah yana duba addu'ar bayi ne. Za ku zo ku rena mana hankali yanzu ku zo ku ce za ku ɗauki sojoji ku tura, a za dai ku tura 'yan ta'adda Sudan. Za ku je ku taimaki 'yan ta'adda, za ku ce ba wai za ku taimaki gwamnatin Sudan ba, kuma gwamnatin Sudan kar take kallon ku wallahi. Wallahi kar take kallon ku. Me yasa lokacin da ake tsakiyar faɗan ba ku tura ba? Me yasa ba ku tura ba lokacin da aka kori gwamnati a Khartoum, aka suka tayi suka so 'yan tawayen suka ci ƙarfin, sai yanzu? 'Yan raina hankali kawai, wato so Turawan sun ga faɗuwar su ta zo, shine ake so tunda wannan game din ƙasashen Larabawa yaƙi, to sai a koma kuma game din 'yan Afirka, tun daga mu baƙaƙe da 'yan uwanmu. To wallahi ƙarya kake, ƙarya kuke. Gwamnatin Sudan kar take kallon ku. Wannan munafurcin da wannan daƙiƙancin da wannan haukan da aka zo aka sa ku, na da ake sa ku kuna yi wa danginku da ƴaƴanku da gidan da garinku, kuna kashe garinku, kuna kashe ƴaƴanku da danginku, wannan haukan da aka sa ku Turawa suna yi, to ba za a tashi a kai Sudan ba. Sudan ta fi ƙarfin ku wallahi. Ku yi ƙoƙari ku kare gida. Yan daudu kawai mata, ku yi ƙoƙari ku kashe daudar ta ce cikin gidanku. Shekara 15 'yan ta'adda sun gagare ku, shekara 15 'yan ta'adda sun gagare ku, sai kullum abin da ya fi gaba. Yanzu ka je Zamfara ka ga abin da yake faruwa, ka je Zamfara ka ga abin da yake faruwa, ko kuma ka je Maiduguri ka gani. Har yanzu babu wani zaman lafiya. Kun zo kun maida mu da ƙiƙai jahilai, kuna tunawa mu san abin da muke yi ba. Ku ku kashe 'yan bindigan su kashe 'yan Boko Haram din su kashe 'yan Lakurawan su kashe. Kuma a hakan mun tabbatar da cewa duk game ɗinku ne, kuna tunanin ba mu sani ba ne ba? Ko mu za ku raina wa hankali? Ku mu za ku raina hankali? 'Yan daudu kawai, an zo ana haɗa kai da ku, ba ku san darajar kanku da kimar kanku da darajar 'yan uwanku da darajar ƙasar ku ba. Wai 'yan masu jan kunne ne za su dinga muku leading, kuna hawa kuna hawa kuna ɗauka, kuma kuna kashe kanku. Wallahi duk muna kallon ku, wallahi duk muna kallon ku, ko mun tabbatar da cewa akwai ranar da Allah zai tona muku asiri. Wallahi wannan kashe-kashen da kuka yi, da wannan gudun hijiran da kuka sa ƴan uwanmu, da wannan tashin hankalin da kuka sa ma arewa, da wannan abubuwan da muka gani, wallahi azum kuma sai kun ga fiye da namu, sai kun ga fiye da namu. Wallahi mu mun tabbatar da cewa akwai ranar tonan asiri. Wallahi mun tabbatar da cewa akwai ranar tonan asiri. Wallahi sai an gan ku a rana, sai an gan ku a rana. 'Yan daudun sojoji munafukai, azzalumai masu goyon bayan Yahudawa da Nasarawa. Shikenan ko sai kuma a je a ƙara kai wa Sudan wata masifa, wani sabon setup ɗin. Ku yi maganin gida mana, 'yan daudu kawai, daƙiƙai kawai. Kun zo kuna ta wani ihu wai mun ci nasara, mun ci nasara a nan. Arewa ta gagare ku, arewa me aka yan bindiga shekara 15, 'yan daudu kawai, banzaye, daƙiƙai, wawaye. Ku zo kuna mana yawo da hankali, kuna ɗauko mana control, kuna kashe mu, kuna kashe ƙasar mu, kuna kashe 'yan uwan mu, kuna kashe yankin mu, kuma a haɗa baki da ku, kuna tunanin duk ba mu san abin da kuke yi ba ne. Garori kawai. Allah ya tsine muku albarka, Allah ya tona muku asiri. Wallahi mun daina muku addu'a shari'a. In dai akan wai soja ko soja ne ko ma'aikacin Najeriya ne, musamman na arewa, wallahi mun daina masa addu'a shari'a. Addu'a shari'a da mun yi ta shekara 5, 6, 7 da ta wuce, amma babu yanda za a ɗauke mu shekara 15 ana tafiya abu ɗaya. Na rantse da Allah mu ce za muku, bayan mun tabbatar da cewa duk bakin ku ɗaya, ku ce za muku addu'ar shari'a. Wallahi sai dai addu'ar tona asiri da kuma addu'ar Allah ya kawo tonan asiri, Allah ya kawo ku. Ai masifar Sudan din za ta je wajen ku ai. Ai Sudan yanzu ta fita, ai yanzu abin zai gangara, ai zai gangara da kaɗan kaɗan har cikin gidanku. Shine kuke ƙoƙarin ku kare ko ku gano ya abin yake, ya abin yake, ku gano ku kare. Wallahi sai ya zo har cikin gidanku wallahi, da ku ɗin da 'yan Boko Haram ɗin da 'yan kidnapping ɗin da Lakurawa ɗin da.